Ga hannuna an dargaza ne, nan ma akwai tafin hannuna an harba. Mutum ba zai ɗauka ma ya tsina za su yi aiki ba, sun tattare ne suka tauye. Sannan kuma ainihin ga nan kuma hannun mutum ya duba ainihin an ta gargaza hannun ne da nan da nan haka. Mutum ba zai taɓa tsammanin hannun nan zai rayu ba. Haka nan an sagale kafa kuma cinya nan an da gargaza ne, duk ƙasusuwan an farfasa. To amma cikin ikon Allah sai kawai da aka je an yi ɗori na an ɗora hannu an ɗora ƙafa, aka je aka yi scan, x-ray ka zance duk ɗaya ne ko? Ok, x-ray suka yi, x-ray suka yi, da suka yi sai suka ce wai ƙashin ba karaya. To amma su sahira su sahira ta gani a ke kin ga ƙasusuwan ai aka su farfasa su, aka kawo abin nan aka ta nan ta ɗaure nan ta ɗaure nan, amma kuma dai shi kenan dai sai kuma aka ce wai ba karaya a hannun ma, sai aka ce wai shi ma ba duk ba karaya. O'o, nan ma ainihin da suka raba sun yanka jijiya, duk an ce sun yanka jijiya hannun ba zai aiki ba, sai kuma ya zama shi ma dai yana nan, sai dai ɗinki da sai da kuma bullet da ke hannun har yanzu yana wanda ba cire ba. To amma cikin ikon Allah wasu ba su taɓa tsammanin rayuwa da gare mu sab cikin ikon Allah kawai shi kenan. Kuma baya da za a ce wai ina gani ganin na da mamaki. Shi likitan idan ce maka ka gode ma Allah, baya da ƙarfe hu da ido mutum ya gani da wannan ido. To ni ko ga harsashi a nan idan wannan kuma idan gaba ɗaya bincike shi ya dawo da shi nan. Na ɗauko na matsa, na ɗebo jinin na shafa a gemu, ina jiran a tafi kawai. Kashi wani likita ya ce ya je gwada masa, ya ce in aka bar wannan mutumin nan da awa 48 to zai zama makaho. To an wuce 48 ɗin, amma dai bai mai shi makahon ba. Shi kan shi likitan bai gane wanda ya aikin idon, bai ma gane kan gado abin. Sai wani shiru ya buɗe baki. Sai ce idan na ruwa? Ce baya. Kana jin zafi? In ce ba na jin zafi. Ya ce wonderful. Sai sake zai. Kana baya ruwa? Ce baya ruwa. To ba zafi? Ce ba zafi. Ce a'a. Sai matsa idon da ƙarfi, ya matsa ya matsa. Ya ce yanzu baka ji zafi ba? Na ce ban ji zafi ba. Ni ban jin zafi. Ko harbin ma ai ba mu ji zafi ba. Malama ta ce ban mu ji zafi ba. Na dai ga jini amma ban ji zafi ba. A duk gaba ɗaya sun ce ni ban ji wani zafi. To shi al'amari na Allah, ina ce maka Allah magana ta ƙare. Allah da ta'ala da ya ƙwaci Annabi Ibrahim, an yi wurga shi a wuta. An san al'adar wuta ƙuna ne. To shi an jefa shi a wutan ne, kuma tana da zafinta, har tana ƙona wanda suka hasa ta. Amma shi sai tana mashi sanyin daɗi a lokaci guda. To kuma Allah ta'ala da ya kai Musa alaihi salam gidan Fir'auna, Fir'auna yana neman Musa ya yanka. Sai Allah ya kawo masa Musa a gida. Ya riƙe shi, wai ɗansa ne. To shi ne yasa ainihin kuma su suna su gashi wanda suka zo kashewa, sai gashi kuma suna wai kuma kar ya mutu. Har wani janar sai ce in ya mutu duk zan kashe ku, yana ga sojoji suna mun shiga uku, akai masa a kai shi asibiti, kar ya zo ya cika, in ya cika mun shiga uku, ce duk zan harbe ku. Wanda shi kuma ya zo ya harbe ni fa, yaran da bindigan shi yana jiran ya harbe. Yana jiran harbe, kuma shine ya gujuwa yana cewa kar a mutu. To ga gani daidai in aka ce maka Allah shi kenan kawai zance ya riga ya ƙare. Sai dai kawai a ihtisabi wajen Allah. Duk abin da Allah ya yi mu a wurin mu daidai ne. Muna muka akwai wani faɗi na hikima mukan ce duk abin da Allah ya hukumta mun yadda in ban da shiga wuta. In aka yi aka ce shiga wuta ne, aka ce ya rabu ni wannan wanda wannan ya rabu. Ko a faɗin Annabi Isa ya ce idan Allah ya tambaye ka gobe kiyama ya ce to yaya, maganar ma da tsawo ba zan kawo muku duka ba, yake cewa sai ka ce ya rabu ni mai laifi ne, sai ce ka ce kuma ya rabu kai mini azabar duk da ya dace ai mini. To ya ce to abin da ka nemi ai maka duk irin azabar da Allah sai ce to ya bi maka. To in mu dai kamar gaskiya idan aka ce a shiga wuta aka ce ya rabu ni ko na sa rai da rahama.